Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun dakata ne inda Sumayya take shiga ɗakin Muktar take tado sa ta gaya masa yayi Yohanasu na neman sa. Ta kuma yi flushing ɗin wasu irin magunguna da ta gani akan bedside drawer na Zainab. To yanzu za mu ɗora. Tana bayan sa har suka ƙarasa inda yaya Yohanasun ta je ta zauna tana kallon ikon Allah. A mutunce Sumayya ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ta amsa babu yabo babu fallasa. Tana son ganin kyawun kyautatawar da ta mata, idan da hali ta mata godiya, amma sai ta kasa. Daman Sumayya ba domin ita ta ba, ta yi ne domin girman Allah da kuma girman da zumuncin ke da shi a wajen Ubangiji. Hakanan ko ita ba za ta so a ce yau ya Abubakar ya auri wata ba da za ta raba shi da su ba. Ko ita ta haifa ya auri wadda za ta raba su ɗin. Kicin ta wuce ta soma haɗa wa kanta abin da za ta iya ci. Ko kafin ta kammala ta fito ma falon babu kowa, da alama ta tafi. Sai ta zauna ta fara kurɓar ruwan shayinta. Kamar daga sama Zainab ɗin ta fito tana bambamin masifa, kamar za ta ji baki. Muktar na biye da ita yana son shan gabanta amma ya gaza cin mata. Ƙeƙere ta tsaya akan Sumayya wadda ko mutuncin kallo bata samu ba. "Uban wa ya sa ki taɓa min turaren wuta na?" Sosai abin ya bata mamaki, har tana iya buɗe baki ta yi cigiyar kayan da ta tabbatar ba na Allah ba ne. Ƙara matsowa ta yi tana huci tana kuma maimaita tambayar. Ganin Zainab ɗin na ƙoƙarin kai hannunta jikinta ya sanya Sumayya dubanta. "Kada ki soma taɓa ni, dan fankan fankan ba ta kilishi. Wallahi kika dake ni ba zan dubi girman ki ba, tsaf zan rama." Idanu ta zaro tana nuna ƙirjinta. "Ni zaki daka don ubanki? To ki dake ni ɗin. Wai me haka ne Zainab? Ba tun cikin ɗaki nake gaya miki ba? Ke kuma Sumayya, tashi ki koma ɗakin ki." Wani kallo ta watsa masa sannan ta dakata da shan tea ɗin. "Kayi haƙuri, amma bata isa ba wallahi. Don yanzu na fito kuma ban kammala uzurina ba. Kana iya janye matarka, idan na gama na tafi ita sai ta fito." Ta faɗa tana ci gaba da kurɓar shayinta. Duk da wata iriyar tafasa da zuciyar ta ke mata, jinta take daidai da su, su baki ɗayansu. Banda daraja da girmansa take gani, babu abin da zai hana ta yayyaɓa masa baƙaƙen maganganu masu zafi. Tace, "Zan biya ki kuɗin ko?" Sai ta sauke ajiyar zuciya. Dama abin da yafi damunta kenan, don sake samun wani maganin da sauƙi. "Allah ya cece ki," ta faɗa tana huci sannan ta juya ta bi bayan Muktar ɗin. Cak shayin ya tsaya mata a wuya. Ambaton Allah kawai ta dinga yi don ya kawo mata ɗauki. Tabbas sai yau ta tabbatar Muktar ɗinta ba cikin hayyacinsa yake ba. Kayan karin da bata gama ci ba kenan. Wani nauyin bacci ne ya ɗauke ta tun bayan kammala sallar asuba. Hakan ya sanya bata tashi ba sai wajen 11 saura na rana, saboda zafin ranar da ya fara hudo labule. Ba wata mahaukaciyar yunwa ta farka, saboda haka banɗaki kawai ta shiga ta wanko bakinta ta shiga kicin don samarwa kanta abin da za ta ci. Don haka bata sa a kai ba, bata san samun abin kari za ta yi ba. Haka ne yake faruwa duk ranar girkin ɗin Zainab. Shi kansa mai gidan wani lokacin sai dai ya fita haka. Sam bata lura da me ke faruwa ba sai da shiga kicin ɗin sosai. Nafi'u ne yaron Zainab tsaye ɗere-ɗere kan stool yana sauke duk farantanta na tangaran da ke jere cikin glass drawer ɗinta. Sakin sika yake ɗaya bayan ɗaya suna tarwatsewa. Da sauri ta ƙarasa ciki tana kiran sunansa cikin tsawa. Ko gezau bai yi ba bare ya fasa aikata abin da yake yi. Hannun shi ta riƙe gam kana ta sauke shi daga kan stool ɗin tana duban sa ya ɓace. "Baka da hankali ko baka san me kake yi ba, ko baka san abin amfani kake lalatawa ba?" Cikin rashin kunya ya ce mata, "Na sani mana." Abin sai ya bata haushi, ta kama hannunsa ta riƙe sannan ta kama kunnensa ba tare da ta murɗe ba tace, "Wato tsabar rashin ji ne kenan. Sakar min kunne na, ai ke ma ba ke kika siya ba, kuma Allah ya isa na da kika taɓa min kunne da kika yi." Sosai yaron ya bata haushi da mamaki. Ta sanya tafin hannunta ta buge masa baki. Wata ƙara ta ya sake wanda aka sanya wuƙa aka yanka masa maƙogwaro yana faɗin, "Wayyo bakina, mama ta fasa min baki." A hautsine ta faɗo kicin ɗin, dama ta san hakan na iya faruwa dan ita ta sanya shi. Saboda har yau bata huce takaicin asarar maganin da Sumayya ta jawo mata ba. Duk da Muktar ɗin sai da ya biya ta ninkin kuɗin. Da sauri ta ƙarasa inda suke tsaye ta tura Sumayya tana faɗin, "Me kike masa? Me tayi maka na?"
Bakina ta dukan mun mama, duba ki gani. Hannunsa ta sauke tana duba bakin. Babu wani abu da yayi tunda dukan ba wani mai zafi ba ne. Waiwayawa ta yi ta dubi Sumayya da ke tsaye rungume da hannu tana duban su. Ɗaukar min yaro kika yi saboda baki san ciwon haihuwa ba ko? To wallahi sai na rama masa. Sai kuwa ta yo kan Sumayya gadan-gadan, ko alama bata yi ba na tsayawa har ta ƙaraso inda take. Ta ɗaga hannu da niyyar zuwa mata mari, taraf ta kama hannun nata ta yarfar da shi gefe. Sannan cikin ɓacin rai ta ce, "Ban san ke ɗin wata iriyar uwa bace, ban kuma san irin tarbiyyar da kika bashi ba. Amma bari na gaya miki, matuƙar irin wannan tarbiyyar ita kika bashi, to ba shakka kin cuci kanki. Abu na gaba, duk iya zaluncin da zaki aikata cikin gidan nan kiyi, Allah na sane da ke, amma kada ki soma gigin ɗaukar hannu kice zaki duke ni, dan baki haife ni ba, ba kuma ki san ciwo na ba, kamar yadda kika ce ban san ciwon haihuwa ba, kuma ke ma ba Allah kika yi wa fadanci ba da ya baki." Ganin ihun da Zainab ɗin ta ƙwalla gami da ɗora hannu bisa ka ya dakatar da ita daga maganar da take yi, sai tayi sororo tana duban ta tare da tunanin ko Zainab ɗin na da ciwon hauka ne da ke tashi lokaci bayan lokaci. Sam bata fuskanci tarko ba ne da ta tsana mata, sai da ta ga Muktar ɗin ya shigowar kicin ɗin. Ashe tuni ta ga giftawar inuwarsa. Zainab ɗin Binsa tayi da kallo sanda ya nufi Zainab ɗin. Ta manta kwana nawa da ta sanya shi cikin idanunta. Ranar ƙarshe kawai zata iya tunawa da bata kuma ganin sa ba sai yau. Ita ce ran da ya rufe ta da faɗa tamkar zai duke ta saboda ta yi ɗan wake abincin dare. Ita kuma Zainab ta ce sam ba za ta ci ɗan wake ba abincin dare. Ya umarce ta ta shiga kicin ta yi wa Zainab ɗin shinkafa da miya ƙarfe 10 na dare. Umarnin ya yi mata tsauri, saboda haka bata ko tanka ba ta wuce ɗakin ta tayi kwanciyar ta bayan ta kulle ƙofar ta, don tana da yaƙinin zai iya biyo ta. Aliyu kuwa ya biyo sahunta yayi bugun duniya ta ƙi buɗe masa, hakan ya sake harzuƙa shi, haka kuma tare da mata alwashin sai ya saɓa mata. Tun daga ranar rabonta ta karɓi girkin cikin gidan ta manta, sai dai idan sun kammala a bar shi a kicin. Idan tana da sha'awar ci ta ɗiba, idan bata ga dama ba ko kallo bai ishe ta ba. "Wato ke kin zama 'yar iska mara mutunci ko?" Ya faɗa yana nufo ta cikin huci. Bayan Zainab ta gama tsara masa ƙarya kan abin da ya faru, hannu ta sa ta toshe bakinta saboda yadda ta ji kanta ya mata wani dum. Kalmar ta yi wa ƙwaƙwalwarta tsauri, hakan nan ta yi wa kanta nauyi. Ita Muktar ke kira 'yar iska, kalmar da babu wani mahaluki da ya taɓa ji kwance da ita. Da sauri ta juya ta fita daga kicin ɗin cikin sassarfa saboda kukan da ke shirin ƙwace mata, ba wai don Muktar ɗin da ke nufo ta ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a shiri na gaba. Muna godiya.